Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji fastoci sun yi wa Trump addu'a a ofishinsa, a ofishin shugaban Amurka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fastoci sun taru a ofishin shugaban Amurka, wato Oval Office, inda suka yi wa shugaba Trump addu'a, kuma mataimakin shugaban ma'aikata na fadar White House, Dan Scavino, ya wallafa bidiyon a shafinsa na X kamar yadda za ku gani.
We are honored to come before your presence today, lifting up the arms of our president. We pray for your continued blessing and favor to rest upon him. We pray for wisdom from heaven to flood his heart, his mind, and Lord, you will guide him in these challenging times that we're facing today. I pray for your grace and your protection over him. I pray for your grace and protection over our troops and all of our men and women serving in our armed forces. And Father, we just pray you'll continue to give our president the strength that he needs to lead our great nation as we come back to one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all. We pray your heavenly blessing.
A wani hannu kuma ku ji ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Tehran ta shirya domin fuskantar harin kasa na Amurka, inda ya yi amfani da sabon salon magana na rashin tsaro yayin da rikicinsu da Washington da Isra'ila ke kara kamari. Da aka tambaye shi a wata hira ta bidiyo ta kafar NBC News a ranar Alhamis kan ko yana tsoron yiwuwar kusewar Amurka, Araghchi ya ce a shirye Iran take. "Muna jiran su," in ji shi, yana mai kara da cewa Tehran na da yakinin cewa za ta iya arangama da dakarun Amurka, kuma irin wannan mataki zai zama babban bala'i ga Washington. Kalaman na zuwa ne bayan hare-haren Amurka da Isra'ila da aka fara a ranar 28 ga watan Fabrairu, hare-haren da hukumomin Iran suka ce sun kashe jagoran addini Ali Khamenei da wasu manyan hafsan tsaro. Duk da cewa rikicin na faɗaɗa, Araghchi ya ce Iran ba ta neman tsagaita wuta. Ya yi ishara ga yaki na kankanin lokaci da Isra'ila shekara da ta gabata, yana mai cewa Tehran bata nemi sulhu ba a wancan lokaci. A lokacin da ya gabata, Isra'ila ce ta nemi tsagaita wutan, in ji shi, inda yake ishara ga rikicin kwanaki 12 inda dakarun Isra'ila da Amurka suka kai hare-hare kan sansanonin nukiliyan Iran. Araghchi ya ce abin da Iran ta saka a gaba a rikicin da ake yi yanzu shine kawai kin amincewa da abin da ya bayyana a matsayin mataimaka da suka saɓawa doka da aka ɗauka kan ƙasar. "Babu wani nasara a wannan yaƙin," in ji shi, "ƙasarmu ita ce mu." To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.